إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Alhamis ne da ya daidai da daren 9 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1435, wadda ta daidai da 11 ga watan Disamba shekara ta 2013. Wannan shine kasan na tara daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Sharhu Sunna, wallafar al'imamu Muhyi Sunna Alhafiz Abu Muhammad Al-Hussein ibn Mas'ud ibn Muhammadin Al-Farra Al-Baghawi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Karatun da muka yi wa take da karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Kamar yadda aka sani, mun shiga doron karatun littafin, don haka ga tsare-tsaren yadda zan gudanar da karatun littafin da kuma irin yadda tsarin kasusuwan karatun za su kasance. Na farko dai, ni ne zan rinka jan baki in fassara da Hausa, in yi bayanai da kaina. Na biyu, littafin Sharhu Sunna, kamar yadda ka ji, yana ruwaito hadisai da kanshi ne ya fassara su, ya sharhinsu. Sai dai kasantuwar yau shekaru 900 kenan ko fiye da haka da rubuta wannan littafi, abubuwan da Al'imamul Bagawi yake ganin ba sai an yi sharhinsu ba, kasantuwar tsawon zamani da rauni na ilimi da ya ƙara faruwa a cikin al'umma, da kuma kasantuwar mu da ke karatu da ke karantar da littafin ɗalibai ne, da kuma kasantuwar da wani yare ake karatun saɓanin yaren rubuta littafin, mai yiwuwa wannan zai kai mu zuwa ga ƙara fassara da faɗaɗa wasu abubuwa waɗanda suka shafi tauhidi ko aƙida, ko kuma abubuwan da suka shafi fiƙihu ko larabci ko tarihi. A ƙashin gaskiya, saboda Allah, duk da ike shi Bagawi a wurin shi yana ganin littafin ya isar matani da sharhi, amma saboda dalilan da na gabatar a taƙaice, mai yiwa ni kuma zan rinka tsallakawa cikin waɗansu littattafai na sharhi idan buƙata ta kama, waɗanda suka shafi sharhin wasu matsaloli na tauhidi ko na aƙida ko matsalolin hadisi ko fiƙihu ko tarihi ko larabci ko abin da yake da alaƙa da isnadi ko mustalahul hadith ko usulul fiqh ko wani ilimi daban da al-Imam al-Baghawi zai kawo. Littattafan da zan fi dogara da su wajen bayanin abin da ya shafi aƙida da kuma abin da ya shafi tauhidi su ne littattafan Ibnu Taimiyya da kuma ainihin almajiran shi, musamman Ibnu Qayyim al-Jauziya, Allah ya gafarta musu. Ɓangaren abin da ya shafi abubuwan da za su biyo baya na matsalolin aƙida, zan ainihin ba da muhimmanci ƙwarai da gaske akan rubutun da al'imamu Ibn Abil Izz al-Hanafi yayi, wato sharhin Aƙidatu Tahawiyya. Idan aka to ɓangaren abin da ya shafi gundarun hadisai da fiƙihun hadisai da abubuwan da suka shafi hadisai, babu shakka littafin Fathul Bari na al'imamu Ibn Rajab al-Hambali da littafin Fathul Bari na al'imamu Ibn Hajar al-Asqalani da littafin Al-Minhaj sharhin Sahihi Muslim na al'imamun Nawawi da kuma waɗannan shahararrun littattafai da babban malamina a wannan zamani, Sheikh Muhammad ibn Ali ibn Adam al-Ethiopi, Allah ya saka mishi da alheri, ya rubuta. Ɓangaren sharhin Sahih Muslim ya rubuta littafin Al-Bahrul Muhit Thajjaj, ɓangaren Sunanin Nasa'i Zakhiratul Uquba, da kuma sauran littattafai da aka yi sharhin littattafan hadisi kamar Aridatul Ahwazi ta al'imamu Ibn al-Arabi da kuma Tuhfatul Ahwazi ta Malam Muhammad Mubarak Fori da ainihin Annafhu Shadha na ainihin Annafhu Shadhi sharhin Tirmidhi na al'imamu Ibn Sayyidin Nas, tare da ƙarashin al'imamu Iraki da kuma ɗanshi Abu Zur'a, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Sa'annan sai abin da zai biyo baya na sharhohin Abu Dawuda kamar Ma'alimus Sunan na ainihin al'imam al-Khattabi, wanda yake shi da kanshi al'imam al-Baghawi.
Ya mai da wannan littafi babbar madogara gare shi. Sannan sai sharhin ainihin Abu Dauda mai suna Aunul Ma'bud. Haka kuma sai sharhohin Ibnu Majah waɗanda na gabatar, daga ciki akwai na marigayi dattijo Malam Muntaka Kumasi, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi, Alkawakibul Wahaja, da dai sauran littattafai waɗanda in buƙata ta kama zan iya tsallakawa in ɗibo su domin mu yi kyakkyawar fahimtar abin da Imamul Bagawi yake ƙoƙarin karantar da mu. A nan ne zan ja hankalin duk wanda ke halarta da kuma wanda zai ci gaba da halarta wurin karatun da wanda zai rinka bibiyar karatun ta kafofin yada bayanai na zamani akan cewa sannu ba ta hana zuwa. Insha Allahu ta'ala a haka za mu yi karatun littafin, kuma muna roƙon Allah kamar yadda muka fara karatun littafin, Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu mu ga ƙarƙare karatun wannan littafi. To dukkanin lokacin da buƙata ta kama, idan na ga buƙatar ta kai mai yiwuwa zan daɗe ina karatun wani sharhi wanda zai amfanar da ni da ku, to zan iya sawa a yi photostat. Idan kuma littafi ne wanda yake akwai shi a hannun jama'a, kamar sharhin Arba'una Hadith na Al'imamu Ibn Rajab Alhambali, Jami'ul Ulumi wal Hikam, zan yi bayani don jama'a su samu halartowa da shi. So da haka ina fatan duk wanda yake da gaggawa to ya ƙoƙarin cire gaggawa a zuciyar shi, domin hadisi ya zo sahihi cikin Sunan Tirmidhi, Annabi ya ce gaggawa daga shaiɗan take, al'ajalatu mina shaitan. Saboda haka ku cire gaggawa, za mu bi sannu sannu. Malaman farko sun yi tarbiyyar mu daga cikin sahabbai da waɗanda suka zo bayan su, Allah ya yarda da su. Ibn Mas'udin yana cewa la yakun hammu ahadukum akhirar sura, kada kullun ya zama himmar ɗaya daga cikin ku ƙarshen sura, ƙarshen littafi, kana fallawa kana cewa wai yanzu saura shafi kaza, wai yanzu saura mujalladi kaza, wai malam ya tsawaita wannan sharhi, yaushe za a gama ne? Kar ka yi haka. Za mu bi a hankali ne muna ɗaukan ilimi ɗaya bayan ɗaya. Sa'an nan insha Allahu ta'ala duk abin da muka karanta za mu karanta ne mu roƙi Allah ya taimake mu, ya tsarkake zuciyarmu mu yi aiki da shi. Saboda haka ba za mu yi karatu ne irin karatun da aka gada a ƙasar nan cewa za a yi ne tabarrukan ba, wato neman albarkan manzon Allah kaɗai ta sa za a yi karatun saboda wai a rinka karanta hadisan shi. Na'am, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana da yawa, amma mafi girman albarkar manzon Allah ita ce bin shi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce in dai da gaske kuna son shi to ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah zai so ku, Allah zai gafarta muku zunubanku, domin Allah mai gafara ne kuma Allah mai rahama ne. Alqadi Iyad cikin Ashifa yake cewa wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi, alamar ƙaunar manzon Allah ita ce bin sunnar shi. Saboda haka jama'a babu gaggawa a cikin waɗannan karatuttuka, domin su waɗannan karatuttuka muna yi ne, in ji Bature, for life. Waɗannan karatuttukan su ne rayuwarmu, kuma muna yi ne har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Don haka menene na gaggawa? Idan ma mun yi gaggawar karatun Sharhu Sunna mun yi mun sauke, ƙarshe zan ɓallo muku karatun Musnadul Imami Ahmad ne, mafi girman littafin hadisi a duniya. Kaga ashe gaggawa ba ta da wani amfani, amma in aka bi a hankali, Allah ya raya ni tare da ku muka gama karatun littafin Sharhu Sunna, ran da na ɗauko Musnadul Imami Ahmad zan karantar da ku, a ran nan zai zama mafi yawancin hadisan an karanta sharhinsu. Ana karanta sai dai ka ga mu ma muna irin yadda ɗaliban ilimi kake ganin su a Masar ko a ƙasashen Makka ko a Madina, mafi yawanci sai dai ga ana karanta ana cewa na'am na'am, saboda duk matsalolin an tattauna su galibi. Na ɗaya kenan. Na biyu, na fara karatun wannan littafi yunƙuri biyu, amma ban samu ida ci gaba ba. Amma duk a wancan lokaci kowanne daga cikin jeren giyar kasusuwan ana sa mai suna ne Sunna, Sunnah, sai mu sa Sunna number one, Sunna number two. Waɗannan kasusuwa dukkaninsu suna nan kuma sun shiga cikin tarihin karatuttukanmu na Darul Hadisi, ba za mu goge ko ɗaya daga ciki ba. Amma kai da za ka sa kwanan watan da ke ciki zai bayyana maka Wanne salon karatun ne ko wanne version ne na karatun. Don haka wannan karatun da nake a yanzu na Sharhu Sunna, ko ɗaya bai shafe waɗancan karatuttukan ba, sai dai kawai wannan sunayen kasusuwan za su zama Sharhu Sunna. A yadda sunan littafin yake haka za zama Sharhu Sunna, SHARHU, sharhu, sai a sa S, sannan sai a tsallaka gaba, sai a sake fitar da kalmar sunna kamar yadda ka ji, Sharhu Sunna, sai a sa a cikin bracket, a cikin ƙausi, sai a sa hadisi. Kar a sa hadisi da transliteration, a'a, a sa shi da Hausa, hadisi, Shaidisi, hadisi. Abin da nake nufi da wannan, jama'a, kullum ina gaya wa musamman waɗanda suke baƙi ne. Ita Darul Hadisi, jama'a, na gama wa kaina tsarin makaranta ta komai. Shi yasa za ka ji sai in ce kar kai min katsalandan, dan duk abin da kai katsalandan, in har na karɓi katsalandan ɗinka, sai na koma na canza wasu takardu. Yanzu wannan magana da nake faɗi, sai da na je na binciko abin da na tsara a rubuce tsawon shekaru, kaji yanzu ina faɗi. Saboda haka komi nawa a tsare yake. Abin da nake nufi da Sharhu Sunna hadisi, ina nufin karatun littafin Sharhu Sunna na hadisi na Bagawi. Wannan dan in bambance shi a cikin archives, a cikin tattaruwar kasusuwa na da sidina na waɗanda lissafinsu zai shiga tsarin kwamfuta nan gaba. Kuma zan sa karatun wani ƙaramin littafi mai suna Sharhu Sunna, shi kuma sai ka ga na sa aƙida. To duk lokacin da zan yi karatun Sharhu Sunna ta aƙida, ita kuma duk lokacin da aka zo sai a sa Sharhu Sunna, sannan sai a sa a bracket, sai a sa aƙida da Hausa, ba da transliteration ba. A, sai a sa K mai lankwasa, sai a sa I, sai a sa D, sai a sa A, sai a closing bracket. Don haka duk sanda a cikin jeren giyar kasusuwa na a Darul Hadith idan ka ga Sharhu Sunna hadisi, to karatun Sharhu Sunna na Bagawi kenan, wanda shine wannan wanda ake a yanzu, ba na waɗancan na baya ba. Duk sanda ka zo ka buɗe ka ga Sharhu Sunna aƙida, to shi kuma sai ka gane cewa karatun littafin Sharhu Sunna ne na Al'imamul Barbahari, wanda zan zo in saka karatun nan gaba insha Allahu ta'ala. To shi kuma duk sanda muka zo za ku ji mun ce yau kaza ga watan kaza muna karatun littafin Sharhu Sunna wallafar Al'imamul Barbahari. To wannan kuma shine za a rinka sawa aƙida, sai a sa na ɗaya Sharhu Sunna aƙida, na biyu Sharhu Sunna aƙida, na uku. Tare da shi ma sai na yi mishi doguwar muƙaddima, wadda muƙaddima ita ma za ta ɗauki Sharhu Sunna aƙida A, Sharhu Sunna aƙida B. Duk waɗannan abubuwan na tsara su insha Allahu ta'ala. Shi yasa kamar yadda kullum nake faɗi, zamanka a Darul Hadith, ko da kai ɗan Darul Hadith ne, sai kai taka tsantsan, domin project ne na wani mutum guda ya zauna ya tsara me yake son ya achieving, yaya yake son ya achieving wannan abu. To ba abu ne mai sauƙi ba a canza wannan abun, sai an iya gamsar da kwakwalwar wannan mutumi da irin tunani ko manufa ko hangen nesa ko makamantan haka waɗanda zai zama sun yi ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Waɗannan karatuttuka a duk inda za a yaɗa kasusuwansu, lallai haka za su kasance da dukkanin fasaha insha Allah, ko a cikin cassette wato tape, ko a cikin CD, ko a cikin DVD ko MP3, ko a cikin memory, ko a duk wata fasaha insha Allah. Sannan kamar kullum, dukkanin wani cassette da yake ɗauke da muryata da duk wani cassette da yake ɗauke da hotona, to na mallakar Darul Hadithi Salafiya ne ita kaɗai. Bata taɓa mallaka wa wani haƙƙin mallaka ba, hatta ni kaina ba ni na mallaka ba, na Darul Hadithi Salafiya ne.
Kuma har kiyama ta tashi Darul Hadisi ba za ta mallaka wani ba ta hanyar siye ko gado ko malanta ko gudunmawa, ko wane ne shi. Don haka duk abin da Darul Hadisi ta mallaka, to mallakar Darul Hadisi ɗin ne kawai. Ita kuma Darul Hadith makaranta ce wadda take mai zaman kanta, wadda kamar yadda kullum nake faɗi, na kafa ta ne kaɗai domin ni da ɗalibaina mu yaɗa da'awar salafiya ita kaɗai, wadda take rugurguza dukkan wata bid'a ko daga wace ƙungiya ko mazhaba ko ɗariƙa ta zo. Na fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu gaba ɗaya. Al-Imam al-Baghawi yake cewa: akhbarana Abu Sa'adin Ahmad ibn Muhammada ibn al-Abbas al-Khatib al-Humaidi. Na karanta mana wannan isnadi jiya, na ja bakin shi, don haka yau ba sai na sake jan bakin ba. Al-Imam al-Baghawi ya ce: akhbarana Abu Sa'adin, malaminmu al-Imam Abu Sa'ad. Wane ne Abu Sa'ad? Shine Ahmadu dan Muhammad dan Abbas al-Khatib al-Humaidi, wanda yake malami ne ko kuma mai hudubar juma'a ne, limamin juma'a ne ainihin al-Humaidi. Ba zan saki jiki dangane da kawo tarihin malaman nan na al-Imam al-Baghawi ba, sai karatu ya yi karatu. Zan biyo muku wani salo wanda ne alkawari zan karance muku, zan yi muku tarihin dukkanin wani mutum da sunan shi ya zo a littafin nan, amma ba a lokaci guda ba insha Allah, a munasaba in ta zo in ce maka kaga wane shine wane shine wane shine wane, to shikenan aka haka an wuce. Amma ba a wuri ɗaya ne za mu tsaya muna ta tarihi, a'a. Ina fata an gane. Haka karatun ba zai ci gaba ana fassara abubuwan da ke cikin isnadi ba, sai dan kawai isnadi ne na mutaakhiril muhaddisi, malaman hadisi da suka zo daga baya-baya, to isnadodinsu ya sha bamban da malaman hadisi da suka zo daga farko. Don haka ɗalibai da ke bibiyar karatun za ku ji salon karatun ya sha bamban da karatun Bukhari da Muslim, saboda Bukhari da Muslim rubutu ne na ƙudama, wannan kuma rubutu ne na mutaakhirun. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu. Wannan malami yake cewa akhbarana. To a ƙa'ida ta malaman hadisi, duk wanda ya karatun hadisi ya zan tsakanin wannan siga da waccan siga akwai wata ƙala, ko an faɗe ta ko ba a faɗe ta ba, akwai ta. Don haka wani lokaci za ka ji ina cewa to kar ka ce ai baka ganta ba, a'a, haka take, ko akwai ta a rubuce ko babu. Misali, قال أخبرنا أبو سعد أحمد بن محمد بن العباس الخطيب الحميدي قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن عبد الله الحافظ قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن عبد الله الأصبهاني قال أنبأنا إسماعيل بن إسحاق القاضي قال أنبأنا القعنبي عن مالك عن يحيى بن سعيد. Kaji wata ƙala ƙala da kaji ina sawa tsakiya ko ba ta a rubuce ko? To wannan ka'ida ce, in ka faɗe ta daidai ne, dama akwai ta, sai dai malamai na share ta ne saboda takaitawa, da kuma kamar yadda za ka ga an bayyana da ƙarancin kuɗin sayan takardu, domin in ƙala ƙala ɗin ta yawa za a samu matsala ta space, za ta ci space, za ta ci wuri. Don haka kuma mafi yawancin malaman talakawa ne. Waɗannan bayanai da ka ji na yin su, haka malamai suka yi su. Ka je ka ɗauki littafin Tadribin Rawi na Al'imamu Suyuti. Saboda haka ake cire irin waɗannan ƙala ƙala ɗin. To amma in aka zo, kai ka san ƙala ɗin wane ne muƙawwilinta. Kamar nan da farko da na ce ƙala akhbarana Abu Sa'adin, ai ina cewa ne ƙala al-Baghawi, Bagawi ya ce akhbarana Abu Sa'adin, domin in ban ce ƙala ba to dole dai a ƙaddara ta. In kuwa ba ta a sarari, ba ta a ƙaddare, to yanzu ni ne kenan nake ce muku akhbarana Abu Sa'adin, kuma ni ba haka ba ne, to kaga ya zama ƙarya kenan. Don haka akwai ƙala imma a sarari akwai ta, imma ana ƙaddara ta. To kun ga yana da muhimmancin duk ku fara sanin waɗannan abubuwa, domin in karatu ya karatu, kar wata ran wani ya ce ya ji ina ta cewa ƙala, shi fa bai ganta ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, akhbarana, malamai suna taƙaita ta da ana, ana alhamza da nun guda da alif baki. Duk inda ka ganta sai ka ce akhbarana. Duk inda ka ga kuma in ka ga kuma ainihin wato nunun da alif baki, shi kuma amba'ana, amba'ana. To duk inda kuma ka ga ainihin wato Abin nan, sa'un da nunun, ko sa'un da nunun da ya, sa'un da nunun da alif baki, sai ka ce haddathana, haddathana. Kakka ce haddathna, haddatha, hadda, haddathana, haddatha, sa, haddathana. Karka ce haddathna, haddathana. In kuma kaga sa'un da nunun da ya'ara ko ya, sai ka ce haddathani. An fahimta? Duk wannan malamai sun rinka yin wannan ne saboda me? Saboda takaitawa wajen rubutu. To amma kai in ka zo karatu, abin da ya fi dacewa shine ka karanta abin kamar shorthand ne. Duk wanda ya karatu mass communication ko journalism, ko a zamanin da ya commercial colleges, ana koyar da wani darasi wanda muƙaddima ce ga ilimin aikin jarida, ana kiran shi shorthand. Sai ka ga ɗan abu ne an ɗan lankwasa shi haka, sai ya zama "I was" kenan. In aka yi shi ya tafi haka, sai a ce "I am" kenan. To sai ka ga ɗan jarida in ya zo ya haka, in yi haka, kan ka ga sai kawai sai ka ga yana labarai. In ka duba sai ka ga, a to ina abin da yake karanta? Gashi nan. Shine suke kira shorthand. To kamar haka ne wajen takaitawa, amma shi shorthand rumuz ne waɗanda ba su da alaka da rubutu, amma wannan rumuz ne waɗanda suna da alaka da rubutun, amma sai an koya maka. To za mu ci gaba da bayyana ire-iren waɗannan a hankali har jama'a su ainihin kai ga fahimta, insha Allahu ta'ala. Tare da cewa in karatu ya karatu, za mu yi ta ƙarin bayani dangane da waɗannan sigogi na ba da hadisi da karɓan hadisi. Domin kaga akhbarana da kake ganinta a cikin wannan littafin ko ta sha bamban da akhbarana da kake gani a cikin Sahihul Bukhari. Saboda akhbarana da amba'ana da an da haddathana a cikin Sahihul Bukhari duk ma'anarsu ɗaya, sai dai kawai wannan a ce tafi wannan. Amma akhbarana da haddathana da amba'ana da an, waɗannan abubuwan gaba ɗayansu da ka ji na cakuɗa su, to malamai sun kasafta su kashi uku in sun zo a littattafan mutaakhirina. Idhan man ha'ula'il mutaakhirun? To su wane ne ake kira mutaakhiruna? Mutaakhiruna su ne duk wani malami daga shekara 300 ta musulunci har duniya ta tashi, idan a wannan zamanin ya rayu, su ake kira mutaakhiruna. To su waye ake kira qudama'u? Su ne malaman da suka rayu tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wa sallama har zuwa shekara ta 300 cif cif. Don haka irinsu su kuma ake kiransu qudama'u. To wannan classification ne according to the abin nan, categorization ne according to academic abin nan period. Ma'ana yaya zamani kaza suke, zamani kaza kuma yaya suke wajen ba da ilimi. Yadda Annabi yake ba da ilimi da shi da sahabban shi da waɗanda suka zo bayansa har zuwa shekara ta 300, da irin salon da suke kalmomi da irin salon rubutunsu. Da shekara ta 300 ta zo, sai aka yi revolution, sai aka cancanza salon da ƙa'idojin da wasu abubuwa, amma karatun yana nan. Kamar yadda galibinmu da muka yi firamare muna 'yan ƙanana, a lokacin da an koyar da mu littattafai ne na Oxford. Da tafiya ta tafiya, sai ga wasu sababbin littattafai, Macmillan series. Macmillan sai suka zo da wasu irin turanci, turancin ma sabon turanci ne. Na iya tunawa a lokacin sai da aka bambance mana tsakanin perhaps da kuma maybe. In ka ce maybe, sai a ce turanci ne na da. Perhaps, sai a ce shine turancin zamani. Amma duk ma'anarsu ɗaya ne. To amma kaga sai suka kawo cewa amma a da ga yadda ake, a yanzu ga yadda ake. Ko kuma tsarin ilimi yanzu, da ana firamare aji bakwai ne, sai aka zo da firamare yanzu aji shida ko kuma aji biyar misali. Da ana sakandare ne shekara 4 ko shekara 5, sai aka zo da tsarin sakandare yanzu sai ta zama shida. To shida ɗin kuma sai aka raba, shine aka ce 6 3 3 4. To kaga yanzu waɗannan su ne za a ce mutaakhiruna, waɗancan kuma ƙudama'u. Kaga duk ilimin ne dai aka bayar, amma salon hanyar ba da ilimin. To sai ka kiyaye, daga kan waɗanda suka rayu a zamanin Annabi har zuwa shekara ta 300 su ake kira ƙudama'u. To daga waɗanda suka rayu shekara ta 300 har zuwa duniya ta tashi, to su ake kira mutaakhiruna a cikin tsarin ilimi. To Imamul Bagawi ya rayu ne cikin ƙarni na huɗu zuwa na biyar. Kun ga ashe ya fita daga cikin zamanin ƙudama'u, ya shiga cikin zamanin mutaakhiruna. Hakanan al-Imamul Hakim Haka nan al-Imam al-Baihaqi, haka nan al-Imam ad-Daraqutni, haka Ibn Khuzaima, haka nan Ibn Hibban. Waɗannan malaman dukkan su mutaakhiruna ne. Amma an ka ɗauki Imamu Malik, Imamu Abdurrazzaq as-San'ani, Abubakar ibn Abi Shaiba, Imamu Ahmad, Imamu Nasa'i, Tirmidhi, Abu Dauda, Ibn Majah, waɗannan malaman su Bukhari, Muslim, Nasa'i da dukkan su waɗannan zamanin ƙudama'u ne. Don haka in aka zo karantarwa a mustalahul hadith, kullum malamai sai sun karantar da kai waɗancan, sai sun karantar da kai waɗannan, domin ka san yanzu wanne littafi ka ɗauka. Sai a ce maka littafin ƙudama'u ne, to ƙa'idojin ƙudama'u za ka tafi a kai. Wanne ka ɗauka? Ka ɗauki littafin mutaakhiruna ne, to ƙa'idojin mutaakhiruna za ka tafi a kai. Shi yasa za ka ga daga cikin malaman da ke ƙoƙarin tantancewa a fakaice ɗan kaɗan haka akwai Al'imamu Ibn Hajar Al'asqalani a cikin littafin shi mai suna Nukhbatul Fikar, tare da sharhin da ya mata Nuzhatun Nazar. Waɗannan bayanan suna da muhimmanci, jama'a, ku yi haƙuri, za ku ga na tsananta yinsa a cikin wannan littafin saboda ya sha bamban 100% da littattafan da na saba karantar da ku masu isnadi, su ne Bukhari da Muslim. Saboda haka za ka ga lokacin ina karantar da Bukhari, Muslim, Nasa'i, za ka ga bani tsawaita waɗannan bayanan don na san duk suna tafiya a salo ɗaya ne. To kaga yanzu tunda na ɗauko littafin wani mutaakhiri na sa muku, to kar ku rinka fahimta ƙa'idojin ɗaya ne. Misali, a da idan ka ji Bukhari ya ce akhbarani, to akhbarani a wurin Imam Bukhari da haddathani da an da amba'ani dukkansu ma'anarsu ɗaya. Ya zauna gaban malami, malami ya karantar da shi, shikenan. To amma yanzu shi Bagawi in ya ce akhbarana, to akhbarana a wurin Bagawi tana iya ɗaukar na ɗaya, ko dai shi ya ja baƙi, malami ya fassara, wasu ɗalibai suna zaune tare, na haka in ya zo sai ya ce akhbarani ko ya ce akhbarana, ko kuma ya zama an karanta, shi saurare yake, wani ya karanta, malam ya fassara, shi yana gefe yana riƙe da littafi. In ya je nan ma zai iya cewa akhbarana, kuma in ya ga dama zai iya cewa ƙuri'a alaihi wa ana asma'u. To kun ga dole ne mu tsaya mu warware wannan, domin kamar yadda na ce, ina tsammani a karan farko ne aka sanya wannan littafin a ƙasar Hausa ana karantar da shi da Hausa. Inda na gane haka shine shekarar farko da na sa, akwai wasu ɗalibai 'yan bana bakwai waɗanda ke wasu jami'o'i na duniya, sai da suka saka zargi a kai, don me za a sa karatun wannan littafin? Sai na ce a'a, ai mu muna fagen malanta ne a ƙasar, har kuka bar ƙasar ku ba malamai ba ne, ku bari ku dawo tukuna, ku zo ku zama malamai, to shine sai ku gane daidanmu ko ba daidanmu ba. Waɗannan ɗaliban sun ta zargi don me za a sa karatun Bukhari. Sai na ce eh to, idan laifi ne Malam Bakar Gumi ya fara yi, me yasa ba ku zargin Malam Bakar Gumi sai Albani? Wancan ubanku ne, wannan wanku ne, da duk sai ku girmama mu, ko kuwa? To yanzu nan da suka dawo kuma yanzu suka shiga sahun malanta, sai ga su duk ina ganin su ana sanya su a tashar Sunna, kowa na karatun Bukhari. Sai na ce o, ashe malanta mutuntuni ta nuna kenan, wato 'yan bana bakwai ne, baka kai ba ne, shine sai ka rinka ganin dammi. Don haka ina faɗin wannan ne don in ƙarfafi magana ta akan cewa ina kyautata tsammanin ni ne na farko, kuma ni kaɗai ne na sa karatun Sharhu Sunna nake karantar da ita da Hausa, ake ɗaukanta ana yaɗawa, za ta shiga intanet da sauran tashoshin rediyo da talabijin insha Allah. To kun ga ashe a irin wannan halin to akwai jan aiki a gabana na wajen in ta fito da wasu sirrori game da littafin, tunda littafin na farko ma tukuna bai gama sanuwa ba. Za ka je wurin malami 100 in ka ce mishi Sharhu Sunna, bai san menene ma Sharhu Sunna ba. To wa yake maganar ɗalibai da wasu ammatul ammawa? Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To shine shi ainihin malamin al-Imam al-Baghawi, shi kuma ya ce akhbarana Abu Abdullahi Muhammad ibn Abdullahi al-Hafiz. Wannan wa kenan? Al-Imam al-Hakim. Al-Imam al-Hakim shine Abu Abdullahi Muhammad ibn Abdullahi al-Hafiz. قال أنبأنا قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن عبد الله الأصبهاني Haka kuma ya sake ruwaitowa daga al-Imam al-Asbahani, sai kuma ya ce anba'ana Isma'ilu ibn Ishaq al-Qadi. Isma'ilu ibn Ishaq al-Qadi, Isma'ilu al-Qadi mai littafin Fadlus Salati ala Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, shine a cikin isnadin. Irin wannan tambihin zan ci gaba da yi muku shi. Sannan na kira zuwa ga ɗaliban ilimi sai su dage, zan zo in kawo musu wasu littafai waɗanda za su taimaka musu, domin waɗannan malaman na al-Imam al-Baghawi ko za ka tattara littafan tarihi na malaman hadisi da yawa baka same su ba, saboda ai an rubuta littattafan ne ma kafin shi Bagawi ya zo. To don haka dole ne sai an yi aikin sakuto maka tarihin waɗannan kuma. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Malam Ismailu Alqadi yake cewa anba'ana Alqa'nabiyu, al-Imam Alqa'nabi ya ba mu hadisi. Shine wa? Shine al-Imam Abdullahi ibn Maslama ibn Qa'nab Alqa'nabi, almajirin Imamu Malik ne. Shi kuma ya ce an Malikin, a nan ma ya ce daga Maliku, an Yahya ibn Sa'idin, daga Malam Yahya dan Sa'idu, tabi'i ne. To sai Bagawi ya ce ha. To wannan ha da ya ce ma'anar tahawwala sanad, wato hadisi ɗaya ne amma ya samu hadisin ta hanyoyi biyu, amma hanyoyi biyun suna komawa su sake haɗewa a wuri guda. To shi yasa a irin wannan halin ku yi haƙuri, wani lokaci zan zo da allo rinka zana muku don ku fahimta, wani lokaci zan zo da projector, wato irin na'urar nan ta zamani da ake harba ta a jikin bango, don rinka nuna muku abubuwan kuna fayyace su. Wato hadisin da ya taho daga wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sahabi ɗaya ya ruwaito shi, shine Umar. Tabi'i ɗaya ya ruwaito shi, shine Alƙama. Tabi'u tabi'i na ɗaya ya ruwaito shi, shine al-Imamu Yahya ibn Sa'id al-Qattan. To daga nan ne sai kuma hadisin sai ya fasu, ya zama yana da wasu hanyoyi. To Imam al-Baghawi da ya zo, da ya taho kan hanya ta farko, sai ya tsaida ita akan al-Imamu Yahya dan Sa'idu al-Qattan, sai ya sa ha. Wannan ha saɓe da ya sa, ma'anarta wannan hanyar iya inda ta tike kenan. Sai ya ce maka to kuma bari a sauya hanya, a sake kawo ta biyu, sai a haɗa ta da wannan da ta tike a nan. Shine ma'ana hawwala sanad. Hadisi ɗaya ne wanda ya fara da isnadi ɗaya, amma kuma daga ƙarshe isnadin ya yi 'ya'ya ko ya yi rassa. To shine sai ya taho maka da rassan, sai je sai ya haɗe maka a inda rassan suka haɗe. Ko kun fahimta? To wannan kalmar abin da ya fi dacewa ita ma in ka zo ko ka karanta ta yadda asalin take, shine sai ka ce hawwala sanad, ai Imamul Bagawi kuma ya sauya isnadi. To amma daga cikin malaman hadisi akwai waɗanda suka ce za a iya karanta ta kamar yadda take, a ce ha. To amma kullum a ka'idar rams, duk abin da za ka yi alamar wani abu, ya kamata ka rinka faɗin shi yadda wanda ya ji ka kai tsaye zai iya fahimta. Misali, a cikin aikin jarida suna cewa duk lokacin da ya zama kana magana da mutanen anguwarku ko mutanen yankinku waɗanda in ka ce Tafida sun san waye Tafida, in ka ce Madaki sun san waye Madaki, to babu laifi sai ka tsaya akan haka. Amma in har ka zan ana saka ka a rediyo ne, to kar ka ce Tafida sai ya zo, sai ka ce Tafidan Sakkwato. Ko kun fahimta jama'a? Haka in ka san kana magana ne a iyakar cikin anguwarku ko a garinku, sai ka ce zan je ABU ne. Amma in ka san magana za a sa ta nesa ko, sai ka ce zan je Ahmadu Bello University ne da ke Zaria, saboda wani na nesa ba zai iya gane abbreviation din stands for what, me ma'anar shi. Ko kun fahimta? To in ka zo ka karanta ha, to me ha, sai mutane su gaza fahimta. Amma sai kawai sai ka ce hawwala sanad, wato isnadin Imamul Bagawi ya sauya shi, ya kuma sake ga wata sabuwar hanya. Don haka ku kiyaye, idan aka zo gaba to akwai ɗayan abu biyu a na gaba ɗin nan, ko dai ya ƙara da wawun, shine kaga gashi sai ce wa akhbarana Abubakrin. Ko kun fahimta? In ka zo da Hausa sai ka ce kuma Abubakar ya ba mu hadisi. To kaga duk abin da ka ce kuma, wato yana nuna ka gabatar da wani abu ne yanzu kuma. Ko kun fahimta? To amma kuma ka sani, ko da baka sa wawun ɗin ba ko, to akwai ƙaddara wawun ɗin. Amma bari ku ji, akwai inda kuma wawun ɗin take zama dole, ita ce In ka ga dama za ka iya share haɗin can wadda take cewa hawwala sanad. Idan ka kawo isnadi cewa an Yahya ibn Sa'idin, sai ka tsaya nan, sai ka ce wa akhbarana. To a irin wannan halin in dai babu ha ko, to dole ne wawun ta zo. Amma in akwai ha, to wawun din in ta zo yayi kyau, in bata zo ba babu komai. To duk kusan waɗannan abubuwan game da littafin nan. Don haka akwai ilmomi da za mu fahimta da yawa. Muna nan muna karatun, kuma kamar yadda na ce ne ina faɗa muku wasu littattafai. Don haka ku rinka zuwa da jota, kuna ɗan ɗiban sunayen littattafan a hankali, saboda in rana ta yi sai ka zo duk ga littattafan nan a kwance a bayanmu, sai ka zo ka ɗauka kana karantawa, sai ka samu ilimin mai yiwa ma sai ka binciko abin da ni ban sani ba. To kaga ran da ka je za ka karantar, naka karatun sai ma ya fi nawa armashi. Ina fata an gane. Wa akhbarana Abu Bakrin Muhammad ibn Abdullahi ibn Abi Taubat al-Kushmaihani. Haka ake karanta wannan Kushmaihani, ina fata an gane. Wallafzu lahu. Sai al-Imam al-Baghawi sai ya ce, kun ji hanyoyi guda biyu da muka kawo ko? Hanya farko ita ce ta Malam Abu Sa'ad Ahmad dan Muhammad dan Abbas ko? Hanya ta biyu kuma ta Malam Abubakar ko al-Kushmaihani ko? Sai Bagawi ya ce maka lafazin hadisin da zai kawo na Kushmaihani ne. Don haka ku saurara da kyau, za ka ji hadisin ya zo da lafazin da baka saba jin shi ba. Za ka ji innamal a'malu bin niyyati, kai kuma ka san shi innamal a'malu bin niyyati. Ka ji ɗaya. Na biyu, wa inna ma likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa ila rasulihi. Kaga abin da ka sani, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi. An fahimta? Haka kuma wa man kanat hijratuhu ila imra'atin, ko wa man kanat hijratuhu ila dunyan yusibuha aw imra'atin yankihuha. Haka ka sani ko? Zaka ji anan ya ce aw imra'atin yatazawwajuha. To wannan lafazin shine Malam Bagawi yake so ya nuna maka diqqa da kuma amana ilmiya. Malamai biyu suka karantar da ni wannan hadisin. Misali, malam wane da ya zo sai ya ce wanga littafi, malam wane da ya zo sai ya ce wannan littafin. Kaga tsakanin Sakwatanci ne da Kananci. Madadin kawai ya ɗauko ya kawo maka, sai da ya ce a'a, duka biyu sun karantar da ni, amma na zaɓi wanga, shine lafazin malam wane, don ya nuna maka amana, saboda kada ka je wata ranka ga wannan littafin ka ce a bai ruwaito hadisin daidai ba, sai ce a'a, ya nuna maka ya ruwaito duka biyun, amma ɗaya ya kawo maka. Kagan kaga ɗayan babu zargi. Jama'a, sun yi waɗannan rubuce-rubucen a lokacin da babu kwamfuta, babu intanet, babu biro mai ƙwallo, shine babu biro Bic. Biron wani iri ne? Alƙalami ne na gamba wadda ake fekewa a tsaga shi a dangwalo a yarfe. Amma suka iya wannan aikin. Amma masu kwamfuta sun kasa cin gyaransu, sun kasa riskarsu. Ko kun fahimta? Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu. Shi ko yake cewa akhbarana Abu Tahirin Muhammad ibn Ahmad ibn al-Harithi, akhbarana Abu al-Hasan Muhammad ibn Yaquba al-Kisa'i al-Babani. To sannan kuma dole ne ku kula da ka'idojin nahau. Shi yasa dole in za ka yi karatun hadisi sai ka iya nahau. Ku dubi yadda sunayen nake karanta su, kun ga babu wasali a jiki. Dole ne ka tsaya ka koyi yadda ake karatu babu wasali. Dubi da ya ce akhbarana Abubakrin, kaga Abubakrin menene? Fa'ili ne marfu'i. Gashi nan da yake yana daga cikin asma'u sitta ha? Allati turfa'u bil wawi wa tunsabu bil alif wa tujarru bil ya. Kaga Abubakrin, akhbarana Abubakrin. Ko kun fahimta? To abin da ya zo gaban shi menene kenan? Muhammad ya zama badal. To tunda Muhammad badalin Abubakar ne, Abubakar ya zama marfu'i ko? To dole Muhammad ma sai ya zama marfu'i. Sai ka ce akhbarana Abubakrin Muhammadu. To in ka zo Ibnu, to ita kuma Ibnu ita ma tana biye ne da me? Da Muhammad. Don haka ita ma Ibnu sai ta zama marfu'i. To duk abin da ya zo bayan Ibnu, shi kuma za a yi mishi jarra ne akan me? Akan idafa. Dole ku iya nahawu. Kuma nahawu, jama'a, ba a littafi yake ba.
Nahawu akan malamai yake, zaka je a koya maka ne. Shine Suyuti ya ce annahawu wal lughatu haqqu man talab. Dole ne nahawu da Larabci ga duk wanda ke koyan ilimi. Sai ce fa khudh minar rijali la minal kutub. Ka je malamai su koya maka, kaka koya a littafi. Yanzu galibin Turanci mutane da ana koyo ne a bakin malamai na Turanci waɗanda yadda suka iya grammar haka suka iya phonetics da phonology. Da za ka ga yadda ake samar da sentence construction, haka kuma ake samar da accurate pronunciation. Amma yanzu sai mutum ya zo ya ce maka election, election, my country, ko ya ce maka my country. To country wurin ƙirga kuɗi kenan, counter da ake ƙirga kuɗi ta ce country. I pledge to Nigeria, my country, my country, ba my country ko my country. This election is very bad. To Turancin Inyamurai kenan. To don haka dole ne ku samu malamai waɗanda sun iya grammar, sun kuma iya phonetics da phonology, a iya karanta mana yaya abin ya kamata ya zama. Yanzu Nigeria ya kamata a rinka cewa ko Nigeria ko Nigeria? Dole sai ka je wurin malaman phonetics da phonology, su ne za su koya maka ya ake tada harshe kaza, ya ake saukewa. Shin cewa ake the boy ko the boy? Cewa ake 1 2 3 ko 1 2 3 ko 1 2 3? Duka sai ka je sai an koya jama'a, sai an koya. Innamal ilmu bitta'allum, haka manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam ya faɗi, hadisi ne sahihi cikin Abu Dauda da Daraqutni. Yace ilimi sai an koya, ilimi innama lil hasr, lallai sai an koya. In ba koya ba, you can never acquire it, ba za ka taɓa samun shi ba. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Don haka yake cewa akhbarana Abul Hasani, kuji haka za ka karanta, akhbarana Abul Hasani Muhammadu ibn Yaquba. To Yaquba kada ka ce Yaqubi, me yasa? Lil ujma, saboda suna ne na gwari. Sunan Yaqub, Ismail, Ibrahim, Idris baya ɗaukan kasara. To ko da ya kamata ya zama ila Yaqubi, sai ka ce ila Yaquba. Sai ka ce me yasa? Sai ka ce lil ujma, saboda suna ne ba balaraban suna ba ne, ba Larabci ba ne. To don haka ba zai ɗauki kasara ba. Misali yanzu sunanka Ɗanladi, to Ɗanladi yanzu mabni ne kawai. Me yasa? Lil ujma. Bahaushe yana juya yana cewa Ɗanladu, Ɗanlada, Ɗanladi. A duk inda Ɗanladi take kasara ce ko? To ja a Ɗanladi, ra'aitu Ɗanladi, marartu bi Ɗanladi. Shikenan an ce me yasa, sai ka ce lil ujma, baya juyawa lil ujma. Ba za ka ce ja a Ɗanladu, ra'aitu Ɗanlada, uridu an azhaba ila Ɗanladi. Wani tsoho ya ce ka da Allah fele kyan banza, ka gaji ka dawo, muna nan Ɗanladi ake cewa. Ina fata an gane. Kasan da yawancin ustazai in suna Hausa sai ka ji wai suna saka Larabci a ciki. Ina fata an gane. Sai ce wai kuli kuli, wai sai ce kuli kuli. Babu ka, ba ka, ka ce a Hausa kuli kuli. Eh, ka ce kuli, amma kaka ce kuli kuli, ba kalkala. Ustazu kenan, Allahu akbar, radiyallahu ta'ala anka ya Ustaz. Ya ce akhbarana Abul Hasani Muhammad bin Yaquba. Ka gani ko? Alkisa'iyu. In ka zo sai ka ce Alkisa'iyu, domin Kisa'i din badali ne na Abul Hasan. Alkisa'iyu ma'ana shi malam mai gwado, mai bargo, mai rufa da bargo. Albabani, to dan babani kenan ko? Eh, to gashi nan dai, wallahu alam, nisba ce zuwa ga gari ko wani abu. Shi kuma ya ce akhbarana Abu Abdurrahmani Muhammad Abdullahi ibn Mahmuda ko ibn Mahmudi, ibn Mahmuda ko Mahmudi, Mahmudi, Mahmudin. Akhbarana Abu Ishaqa, akhbarana Abu Ishaqa Ibrahimu Ibnu Abdullahi Alkhallalu. Alkhallalu malam mai sai da fura. Ko gaye ka san al'adu kowa da nashi. Kana tafiya ƙasar Larabawa da 'yan Afghanistan ɗin nan, duk abin da mata ke sayarwa sai ka ga maza ke sayarwa. Sai ga namiji na soya ƙosai. I sai ka rinka mamaki, namiji na tallan ƙosai, babban namiji yana toya ƙosai. Al'ada ce, kowa da irin tashi. Muna dan makaranta aka kawo mana wani dan NYSC. Da ya zo sai ce ya shiga cikin kasuwa, shi ya yi mamaki, ya ga maza na sai da tumatir. Mu kuma sai muna mamaki, a maza na sai da ice, mata ne ke sai da tumatir, me kai namiji da sai da kayan miya? In ya muri ne aka kawo wani lokaci. Wasu yana mamaki ne ya ga maza suna sai da kayan miya a kasuwa, to me kai su? Ai mata ne ke sai da kayan miya. Aka ce a nan maza ne. Ce a mata ne. Karo ne tsakanin al'adu, conflict of civilization. Allah ya kiyaye. Malai ya ce akhbarana Abdullahi ibn Mubarak, kaji al-Imam Abdullahi dan Mubarak, an Yahya ibn Sa'id, an Muhammad ibn Ibrahim at-Taimi, an Alqamata. Ka gani ko? An Alqamata. A dukkan sunan namiji idan ya zo da sigar sunan mata to baya ɗaukan kasara. Dukkan sunan mace in ya zo da sigar sunan maza baya ɗaukan kasara. Ra'aitu Zainaba, hazihi Zainabu, marartu bi Zainaba, ba zai zama Zainabi ba. In aka ce me yasa, sai ka ce saboda suna ne na mace amma ya zo da sigar na mata ne. To haka Hamza, Hamzatu, Alkamatu, ko kun fahimta? To shi kuma baya ɗaukan kasara. Me yasa? Saboda suna ne na namiji amma ya zo da sigar sunan mata. To Allah ya taimaka. Wannan duk albarka karatun hadisi ce ta sa gashi muna ta nahawu. An Alkamata ibn Waqqasi, ibn Waqqas al-Laythi. Haka nan kuma zaka karanta, kaka ce ibn Waqqasi, Waqqas al-Laythi, sai dai ka ce ibn Waqqas al-Laythi. Yanzu kamar sunana, yadda ake faɗin shi ba daidai ba ne, kawai dai Allah ya ji kanmu ne. Ya sunanka? Sai in ce Muhammadu Awwal, shikenan, Muhammadu Awwal. Wannan duk na yi wayo ne, na kakkaucewa wasalin. To kuma in an zo za a gyara da Larabci sai a ce Muhammadul Awwal. A'a, kuskure ne. Muhammadun Awwal, Muhammadu nil Awwal, saboda Muhammadun din wasalin shi guda biyu ne. Muhammadun Awwal, Muhammadun Thani, Muhammadun Rabi. Haka dama zai ce Muhammadun Rabi. Gaba ɗaya an kwaɓa komai jama'a, an kwaɓa komai. Amma da yake ni da kai duk gwarawa ne, ba ma jin Larabcin haka, ba za ka ji illa abin ba. Amma me kake tunani in Yamuri ya zo kiran sunanka, sunanka Ɗan Tala, sai ce maka Ɗan Talo, me za ka ji? Haka Larabawa suke ji in muna faɗin sunayen nan fa. Haka hatta sunayenmu ma, yanayin sunayenmu ma ba su daidai. Yanzu Laraba ba sa sa suna Muhammad Awal. Muna zaune wani lokacin, Ali Hassan ya so ya tsogale ne, sai ya ce wa mashhur Aba Ubaida, mata qalat daula jadida fi Nigeria fa bada'at bil Muhammadin al-Awwal. Sai mu kyalkyale da dariya. An ya so ya tsikare ne da abin nan. Kun san a Morocco, a Maghrib, akwai sarki Muhammad na ɗaya, Muhammad na biyu, yanzu Muhammad na shida ko? To in ya so ya tsogale ne sai ya ce yaushe aka kafa sabuwar gwamnati a Najeriya, ita kuma ta fara da Muhammad Awwal? Saboda tun ranar farko da muka haɗu, ismuka ish? Na ce Muhammadin al-Awwal Ibnu Adam. Kaif Muhammad al-Awwal? Na ce na'am. Na ce ana fallata inda al-falalit kullu walad al-awwal min al-dhukur yusamma Muhammadan fayulaqab bil awwal. Sai ce ah, fallata ant? Na ce na'am. Al'adar Fulani ce, duk inda ɗan farko yake sunan shi Muhammadu Lawal. Al'adar Fulani ne na Kano, amma ban san na wani gurin. In dai ɗan farko ne a gidan Fulani to Muhammad ne, to kuma sai a haɗa da Lawal. Na ce mishi kawai ma'anarta kenan. Shi ne wani lokacin sai ce aina thani?
Aina ra wallahu musta'an. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Saboda haka in kuka zo wannan wurin, za ku ce ne an Alqamata ibn Waqqas al-Laythi, an Umara, an Umar ibn al-Khattab, an Umar ibn al-Khattab, an Umara, an Umara. An gane? Sai ka ce me? Ibni anan, ibni ibn al-Khattabi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Haka karka taba cewa qala Rasulillahi. Don ku yi haƙuri jama'a, wallahi muna da yawan sauraron rediyo. Sai ka ji a rediyo wani ma an yi karambani an ta sanya shi a tashar sunna, sai ka ji yana karatun hadisi sai ce qala Rasulillahi, sai ka ji kamar an tsikare ka, qala Rasulillahi. Muna da wani profesa na turanci, yana da ɗan raha, sai cafino, sai ya sa Panadol a aljihu. In ya zo cikin ɗalibai sai ya ɗauka, sai ya afa, sai ce a kawo mai ruwa, sai ce kanshi ne yake ciwo because of the grammatical error, saboda kuskuren turanci da ake, wai har kanshi ya tsara. To kai in ka ji ƙala Rasulillahi sai kanka ya sara. Babu wannan larabcin sam. Ƙala rasuli, ƙala Rasulullahi. Ƙala sai zama fi'lu madin mabniyun ala al-fatha adh-dhahira la mahalla lahu min al-i'rab, wa rasulullahi rasulu fa'ilun marfu'un bi dhamma dhahira ala akhirih wa huwa mudaf, الله مضاف إليه مجرور بالإضافة وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. ها؟ Sai ka ce me? Sallallahu alaihi wa alihi sallama jumlatun du'a'iyyatun la mahalla laha min al-i'rab. Kai, yau fa an shiga wani kogo wanda fito na malam ka ce me?
Malam, wajen wannan sunan Kushmihani.
Eh, Kushmihani.
Yana sai dan sauke lamba, sai ya ce mimun din za a mata kasara.
Kushmihani, Kushmihani zai yi, Kushmihani babu laifi. Sayyidina Umar, Allah ya kara mishi yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce innamal a'malu bin niyyati, lallai ayyuka da niyyarsu suke tafe, wa inna ma likulli imri'in ma nawa, kuma lallai kowane mutum zai samu sakamako ne na abin da ya yi niyya. In niyyarka ta gari ce, ka samu kyakkyawan sakamako. Idan niyyarka mummuna ce, ka samu mummunan sakamako. Idan sallarka ta azahar ce, niyyarka ta azahar, ka samu lada. Idan sallarka niyyarka ta la'asar ce, sallarka ta la'asar, ka samu lada. Idan sallah ta saɓawa niyyar, to yanzu niyyar ce abin lura, saboda aikin gashi innamal a'malu bin niyya, da niyyar ake hukunci. Misali, lokacin da ne haka Allahu akbar, dama malaman fiƙi suka ce sanda bakina ke cewa Allahu akbar, to a lokacin zuciyata ta ƙudurta niyyar da nake yi. Ni a zahar na taho zan yi, amma saboda rudanin duniya, ko na yi tuntuɓe, ko matata ta bugo waya ta ce manja ya ƙare, ko haka dai rikicin duniya, kana zuwa za ka yi sallar, Allahu akbar, sai ka kabbarta magariba. To amma kuma a zahiri me aka yi? Azahar. To baka da sallah. Liman ba zai iya gyara maka ba a lokacin. Ka zo ka bi liman, amma saboda rudani, Ka ma manta cewa azahar ce, niyyarka magariba ka kulla, amma skeletal na sallar, ita sallar azahar ce. To ba sallar, saboda kai dai baka yi sallah azahar ba, kuma kai baka yi magariba ba. Ka duba da kyau ka gani, kai ba azahar kai ba saboda babu niyyar azahar, kai kuma ba magariba kai ba saboda babu aikin magariba. Ko kun fahimta jama'a? Allah madaukakin sarki ya taimaka. Shine annabi yake cewa innamal a'malu bin niyyati, lallai ayyuka da niyya ake hukunta su, wa innama likulli imri'in ma nawa, kuma kowane mutum zai samu sakamako ne na abin da ya niyya. Don haka duk sanda za ka yi niyya, sai ka yi kyakkyawan niyya. Wannan hadisi ina fatan ku karanta sharhin shi cikakke a cikin littafin Jami'ul Ulumi wal Hikam na Ibn Rajab al-Hanbali.
Zaka ga ya ce duk sanda ka ji malamai suna cewa niyya ko, to sai ka saurare su, waɗanne iri ne. Idan malamai ne na wa'azi masu gyaran zuciya, in ka ji suna maganar niyya ko, suna nufin duk abin da za ka yi, ka yi dan Allah. Sai a ce duk abin da za ka yi ka sa niyyawa ne, shine ka yi dan Allah. To in kuma malaman fiƙihu ne ka ji suna maganar niyya ko, su kuma suna maganar tamyizu bainal ibadat, bambance tsakanin ibadoji. Sallar azahar a yi ta da niyyar sallar azahar shine kaɗai ya bambance ta daga sallar la'asar in aka dube ta. Sallar la'asar a yi ta da niyyar sallar la'asar shi ya bambance ta daga sallar azahar. To saboda haka duk sanda ake maganar niyya, ana maganar yi dan Allah ne, kuma ya zama an bambance tsakanin ibadoji. Ina fatan mun gane. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa ila rasulihi, dan haka duk wanda hijirar shi ta zama ya tafi ne zuwa ga Allah kuma ya tafi ne zuwa ga manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam, fa hijratuhu ila Allahi wa ila rasulihi, to hijirar tashi ta tabbata zuwa ga Allah da kuma zuwa ga manzon shi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisin yana ɗaya daga cikin hadisan da in kana so ka kyakkyawar fahimtar shi, to ka je ka binciki menene yasa Annabi ya faɗi hadisin. Idan ka karanta wancan littafi da nake ta ishara, sharhin Arba'una Hadith na Ibnu Rajab Alhambali, Jami'ul Ulumi wal Hikam, zaka ga malam ya ce ai an samo wata riwaya wadda ta tabbatar da sababin wannan hadisi. Shine mutane ne suna tahowa bayan Annabi ya yi hijira, sai suna biyo shi Madina. Wannan ya biyo Annabi saboda Allah, wannan ya biyo Annabi saboda in ka zo za a baka gida, wannan ya biyo Annabi in ka zo za a baka jali, wannan ya biyo Annabi in ka zo za a baka mata. To sai abin ya nemi yayi yawa, har aka waye gari wani bazawari, sai bazawarar shi ta musulunta, ya rasa yadda zai yi, sai ga to shi kenan yanzu ba makawa dole ya yi hijira. Sai hijira ya taho. To sai wannan labari ya yadu. To da abu ya yadu ya kai ga kunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai ga Annabi ai wannan abin yanzu ya yadu da yawa, saboda mutanen Madina mutanen kirki ne, suna ba da gida, suna ba da mata, suna ba da jali, suna ba da rumfa, suna ba da kasu, suna ba da abubuwa. To sai Annabi ya hau mimbari, Umar ya ce a ranar Juma'a Annabi ya faɗi wannan hadisin. To kaga yanzu kenan wanda ya hijira zuwa ga Allah, zuwa ga manzan Allah, ba kenan ana cewa wanda ya hijira dan Allah dan manzan Allah ba, domin a lokacin ana hijiran ne a tafi zuwa ga Allah, sannan kuma a taho Madina wurin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, to duk wanda ya zama ya tafi wurin Allah da manzan shi ne, hijirar shi tana nan ta tabbata zuwa ga Allah da manzan shi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wa man kanat hijratuhu ila duniya yusibuha, wanda ko yayi hijira dan ya samu duniya, yayi hijira ne dan ya samu duniya, aw imra'atin yatazawwajuha, ko dan ya auri wata mace, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Da Annabi ya zo ashe misali kadai ya buga, da ya ce duniya ya ce mace, ba su kadai yake nufi ba. Annabi baya nufin hasru a nan. Ta yiwu wani ya yi hijiran ne ba dan duniyar ba, ba dan macen ba, don wani abu kuma wanda zai iya shigowa, wanda dai ba Allah ba, ba manzan Allah ba. Da Annabi ya tashi rufe hadisin sai ya ce fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, hijirar shi dai ta koma zuwa ga duk abin da ya hijira zuwa gare shi. Shikenan yanzu sai ya zama abin ya fara kamar an buga misali kenan da ainihin duniya da kuma ainihin mace. To sai ka dubi duniya a wannan lokacin, abin da ake fassarawa su ne waɗannan abubuwan. Mutanen Madina suna ba da jali, mutanen Madina suna ba da rumfar kasuwa, suna ba da gona, suna ba da gidan zama. To sannan sai kuma ya haɗa da mace. To ai kaga mace ma ita ma kayan duniya ce, amma sai aka ware ta. To yanzu kuma ta yiwu wani zai yi hijira ne don me? Don ya samu me? Don ya samu mukami. Kaga sai ka ɗauka kamar bai shiga ɗayan waɗannan ukun ba. To dai Annabi ya haɗa a ƙarshe ya ce me? Fahijratuhu ila ma Hajara ilaihi, ma hajara, duk abin da kai hijira zuwa gare shi ko saboda shi wanda ba Allah ba, to hijirarka ta koma zuwa ga wannan abu. In ka samu jali, dama shi ya kawo ka, eh, to amma baka da lada a wurin.